Ya 'yar Sayyidil Alamin, Nana Fadima, ke ce dai hasken zamani, Nana Fadima, mu mun baki ruhi tuni, Nana Fadima, za mu zamo masoyanki tsantsa, Nana Fadima. Irin waɗannan ƙalubalen ana kan fuskantar su, don a unguwa ma har ɗan kira za ka ga ana ma, "Mai ƙasida?" Sai kana tafiya a ce, "Me yabo?"
Da farko dai sunana Haibat.
Ta ƙalubale kala-kala da 'yan sheri da 'yan hassada.
Duba kanki da kyau.
Zarafi ya so da ƙauna.
Ba za na manta wata Litinin ba, ranar za na je makaranta.
Assalamu alaikum warahmatullah, sunana Hajara Sidi Bala. Da farko dai mun taso a gidan, ka san kowa an ce kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. To a gidanmu dai gaskiya mun taso mun tarar da mahaifinmu tafiyayye ne kuma cikakken masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda a jama'u na baya idan aka ce Khalifa Ƙuɗubu Zaman Sidi Muhammad, kowa ya san waye shi. An san tafiyayyen masoyin Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, kuma jika ne a wajen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko a ce jinin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mahaifinmu kuma ɗaya ne daga cikin ƴaƴayensa wanda shi ma ya gina mu akan soyayyar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Muka taso kwata-kwata ba a yi mana wani sake ko riƙon sakainar kashi akan batun da ko lamari da ya shafi Annabi sallallahu alaihi wasallama. To wannan abin shi ya sa mana zeal da kuma son cewa mun yi wani abu wanda za mu dinga yin alfahari da shi na ɓangaren cewa mu samu ƙarin kusanci a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama. To shi ne sai muka taso da harkar yabo. Tabbas komai shi yake ba mu goyon baya a kai.
Har ƙasidun ma yakan rubuta muku?
Ba ma rubutawa ba, takanas ta Kano zai ɗauki kuɗi ya baka kuma ya kai ka ka yi, ko da a ce bai rubuta ba, amma duk wata hidima da ta shafi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, kaga mahaifinmu baya barin ka je biki, baya barin ka ka je ko ina, amma muddin ko ƙarya kai masa ka ce ai maulidi ake yi rana kaza ƙarfe kaza, direct zai ce maka tafi, ba zai tsaya bincike ko komai ba. Ko me in dai ka raɓa shi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama zai ce maka tafi. To wannan abun Allah ya duba sai ya sa wa 'ya'yan nasa shiriya, su ma ba za su zo su yi mai ƙarya akan lamarin Annabi ba kuma su tafi wani wajen. Wace ni? Ni ɗin banza? Tab, ai ƴan uwana su ne sha'irai. Akwai Yaya Sadiq, akwai Yaya Umar, akwai Usman, akwai Ali, akwai Yaya Usama, akwai Yaya Salman, akwai wasu ƴaƴa na maƙotanmu ma wanda suka dawo gidanmu saboda hakan. Wasu ba ma ɗabi'ar gidansu ba ce ba, amma still sun dawo sun zama ƴan gidanmu, a nan za mu kwana da su mu tashi saboda yawan janyo, saboda sun ga abin da muke yi ɗin kuma sun tabbata akan hanya ta daidai ake. A wadda dai aka fara bugo ta a cikin gidanmu, akwai ƙungiya ta tawagar gidan Sidi Bala Sidi Muhammad. To akwai wata ƙasida da suka yi, Ga mu nan mun danno. Kowa yake musu dariya. Ana cewa kun danno me kaza da kaza, suka ce ai da rarrafe yaro kan tashi. To wannan ita ce tawaga ta ɗaya, ita ce da ita wadda kowa da kowa ya fara.
Cikin gidan duka kowa sai da ya samu.
Eh, sun yi participating yawa. Ga mu nan mun danno, ga tawagar gidan Sidi mun danno, mu dai akan Rasulu sai dai a ƙarar mu Annabi. To, ƙasidar da na yi tawa ta kan kaina, wadda na fara yi ma ban buga ta ba, wadda na fara rubuta ta. Don zan iya cewa har yau amshin a baitukan ba su samu ba.
An dai karin amshin.
An dai yi karin, amma duk baitukan da aka rubuta sai dai a fitan musu da wani amshin daban, ita ɗin dai tana nan.
Ai mana
Ita amshin yadda nake cewa, na gaida ke Nana Fadima shugabar matayen aljanna. To wannan shine ta farko, ina ga tun ban fi shekara 6 ba nake ta riƙon amshin nan, kuma har yau dai Allah bai sa baitukan sun samu ba.
To kamar ƙasidar da aka rubuta miki kika yi fa wacce ce?
Akwai wadda na yi buga ta Ake cewa ya 'yar Sayyidil Alamin, Nana Fadima, ke ce dai hasken zamani, Nana Fadima, mu mun baki ruhi tuni, Nana Fadima, za mu zamo masoyanki tsantsa, Nana Fadima.
Na'am.
Wannan tana ɗaya daga ciki. To, an fuskanta kuma ana kan fuskanta. Shi duk wani mutum da aka gan shi a kan halara harka ta yabon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wasu suna mishi kallon maroƙi, wasu suna mishi kallon wulaƙantacce, wasu suna mishi kallon kaman irin rayuwar tasa ma dai gaba ɗaya tana tantal batiti. To, kuma ka san duk abin da ya raɓi janibin shugaba sallallahu alaihi wasallama sai ya kasance ana jarabtar ka a kai. Maka ta wani mujaddadi malamin mu yake cewa wato almumin almujarrabu. Shi mumini abin jarabtawa ne.
Abin jarabta ne.
Yawwa. To, irin wa'innan ƙalubalen ana kan fuskantar su, don a unguwa ma har ɗan kira za ka ga ana ma, "Mai kasida?" Sai kana tafiya a ce, "Mai yabo?" Irin dai ɗan wannan abubuwan da sauransu.
To menene nasara?
Kai, nasarori alhamdulillahi an samu kuma ana kan samu, saboda mu dai ƙaunar Annabi ba abin da bata yi mana ba. Saboda a halin da ake ciki ma a yanzu, maulidin da ake a gidanmu haka za ka ji shi a labarai. Kana zaune wani zai dinga ba da labarinsa, zai ce duk sanda aka fitar da invitation na maulidin gidanmu cewa ake za a yi maulidin ƙasa da ƙasa. Ni ina ga in ba maulidin Sheikh Ibrahim Inyas da ake haɗewa na garuruwa da dama ba, gaskiya a kaf Kano ban ga inda ake maulidi kamar namu ba. Saboda mutane ne kai, wallahi mu dai da hannunmu mu ɗauki invitation mu raba, za dai mu kakkafa a line by line. To masoya ne wasu za ka yi ta ganin wasu su kai sanarwa gidan rediyo, wasu su saka a intanet, haka za ka yi ta ganin mutane sun fi ɗaruruwa. Sannan kuma duk wanda ya ɗauko buƙatarsa zai zo ya ce ma wane don Allah kai min addu'a, ko kuma wane kai min kaza, wane kai kaza. Haka takanas wani zai zo, wane na yi mafarki da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce kai min kaza, za ka yi masa. Kuma sannan ba abin da wata sutura dai ba wadda ba mu samu ba gaskiya alhamdulillahi za a ce. Aure lokaci ne, in ya zo za a yi insha Allahu. Eh to, abin da zan yi kira da shi, ki kare mutuncin kanki, ki san wace ce ke. Sannan a tafiya ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ba a son girman kai ko mutum ya jiji da kai. Sannan ma'aikin kawai za ka fuskanta, ba wai al'umma ba. A duk lokacin da ka yi abu da zuciyarka guda ɗaya, to tabbas Allah zai ɗaga ka. Kaman inda hadisi ne ina tunanin Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa wa ma tawadda'a ahadun lillahi illa rafa'ahu Allah. Babu wanda zai ƙasƙantar da kansa saboda Allah face Allah ya ɗaukaka shi. Amma a duk lokacin da ka ce kai ni wani ne, kaman inda ake cewa man ƙala ana falaisa huwa. Duk wanda ya ce shi shi ne, to tabbas sai Allah ya nuna masa ba shi ba ne ko da shi ɗin ne.